Shi ya lazimta masa shi kuma shine yin aswaki. Yin aswaki. Sallar dare sallah ce da manzo sallama ya ce duk mai yin ta Allah baya kunyata shi. In dai kana tsayuwa da daddare ka bauta ma Allah daga kai sai Allah. Kai kuka wani wakacin ka zubi da hawaye daga kai sai Allah a cikin duhun ɗakinka. Matarka ma bata sani ba, ƴaƴanka ma basu sani ba, wani ma bai sani ba. To Allah yana sanya haske a cikin idanunka. Sannan Allah subhanahu wata'ala yana wato kyamatar ya ga ya kunyata ka ko ka kunyata saboda tsayuwar dare da kake yi. Wanda duk ya tsaya tsayuwar dare to Allah yana bashi aljanna ba tare da ya sani ba. Shi yasa wanda duk yake son ya shirya da Allah to ya lazamci tsayuwar dare. Amma mutum ya raba awa kaza da daddare yana chatting a waya ko yana kalle-kalle a waya, amma raka'a biyu tsakaninsa da Allah ta gagare shi. Ina asara da tafi wannan? Yana farkawa daga bacci abinda hannunsa zai fara kaiwa wayarsa. Har ya iya tunawa da waya, ya iya duba wayarsa a tsakar daren, amma ya kasa tuna Allah. Ya kasa tuna Allah. To wajibi ka lazimta wa kanka bin Allah. Irin wa'annan lokuta lokuta ne masu amfani, masu girma a gurin Allah. To ka tsaya kai sallah raka'a biyu da daddare. Sai kuma yin aswaki, wanda manzo sallallahu alaihi yana cewa an umarce ni da in yi alwala a kowace sallah da zan yi, in ji manzon Allah, amma ba dan gudun kar in shakkanta wa al'ummata ba, da na lazumta musu yin aswaki a gurbin duk wata alwala da za su yi. Shi aswaki hanya ce ta samun fahimta daga Alkur'ani, kuma hanya ce da take tsarkake wa mutum baki, sannan hanya ce da Allah tabaraka ta'ala yake ba wa mutum aljanna ta sanadiyar yin aswaki. Saboda aswaki sunna ce daga sunnonin Annabi, shi wajibi ne a kansa. Shi yasa yana daga abin da manzo Allah ya bar duniya ya bari shine ga icen aswaki. A nan ne Nana Aisha take cewa wallahi Annabi bai bar duniya ba sai da miyan baki na da miyan bakin Annabi ya haɗu. To da kaninta ya shigo yana aswaki sai ta karɓa aswakin, tana karɓa sai ta tattauna ta tattauna sai ta sa manzon Allah a baki, sai ta sa manzon Allah a bakinsa. Malaka mai imani ya kula da aswaki, a kula da yin aswaki.
Wal udhiyyati.
Haka nan yana daga abinda Allah Tabaraka wa ta'ala ya lazimta wa manzon Allah shi shine yin layya, wanda kaga shi kansa aswaki manzon sallama cewa yi mala'ika Jibrilu bai gushe yana umarta ta da in yi aswaki ba, da na dinga aswaki sai da na ji tsoron kada in tumɓuke haƙorana, saboda ba na wasa da shi, kowane lokaci yin aswaki nake. Har manzo Allah sallama ya ce an umarce da yin aswaki har sai da na ji tsoron kar a lazimta wa al'umma ta cewa kowa kullum sai yayi aswaki. Amma tare da haka yanzu mutane ake ba su fatawar cewa wai sai su makilin ya fi musu aswaki, yi makilin ya fi su wannan aswakin. Wannan ibada ce shari'iyya Annabi ya yi ta. Itacen kaza ya samu, har yanzu idin itacen yana nan ana sai da shi. Har yanzu mu ma anan akwai irin wannan itacen da ake aswakin da shi. Saboda kamar manzo Allah yayi kuma ga tsawon yadda ya riƙe aswakin, hatta yadda yake aswakin sai da aka koya maka. Ga yadda yake riƙe icen aswakin, ga tsawon icen aswakin, ga abin da yake faɗa in zai fara zai ce bismillah, sannan ya wanke yayi bismillah, sannan ya sa. In ya gama zai ce alhamdulillah, sannan ya wanke ya sa aljihunsa. Da matajin kai da madubi da aswaki ba sa taɓa rabuwa da aljihun Annabi. Irin yadda yanzu wayarka da kuɗinka ba sa rabo da aljihunka, ko ka taɓa ka ji babu ɗaya hankali ya tashi yana ina. To shi Annabi kullum waɗannan abun ba guda uku suna cikin aljihunsa. Saboda haka mutum ya yi ƙoƙari ya kula da yin aswaki. Sai kuma abin da aka wajabta manzo Allah na biyar shine sallar walha. Sallar walha, udhiyya, layya, yankan layya, dabban layya. In duk halittar Allah ba za ta yi layya ba, to shi ya wajaba a kansa sai ya yi layya a wannan ranar Idi. Fasalli li rabbika wanhar. Wajibinka ya Rasulullahi sai kai wannan sallar Idin, kuma wajibinka sai kai wannan layyar. Amma mu a cikin al'umma fa, in mutum bai je sallar Idi ba, wa yake zagin sa? Mutane suna sana ma suke kin zuwa sallar Idin. Sai mutum kawai ya ki zuwa sallar Idin sa, kawai ya ki fitowa daga gidansa, ya kwanciyar sa ya bacci, saboda ba dole bace ba. Amma akan Annabi wajibinsa ce sai ya yi ta. Wanda yake ƙara nuna maka fifikonsa a gurin Allah, ɗaukakar da yake da ita wanda babu wanda yake da irin wannan ɗaukakar. Shi abu kalilan zai yi a gun Allah, kai kuma sai ka yi da yawa. Sannan kai abin da ba komai bane a haƙƙinka, shi wajibi ne a haƙƙin manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa wajibi wajibi a kula da haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
والمشاورة.
Sai na shida, an wajabta wa manzon Allah duk abin da zai sai ya shawara. Wa shawirhum fil amri. Ba irin ka ba ne da kaji akan kanka tunaninka ya baka daidai ne ko ba daidai ba ne, gaske ne ko ba gaske ba ne, shikenan sai ka ɗauka ka aikata. To shi an wajabta masa duk abin da zai sai ya nemi shawara. Ba wai dan ba shi da tunanin da zai yi ba, a'a, ana so a fito da girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma yadda al'umma za ta yi koyi da shi, tare da girman da Allah ya baka, tare da kaifin hankalinka, tare da basirarka, to ka riƙa yin shawara idan za ka yi abu. Kaga ce ai tun da zuciyata ta kudurce sai na yi. Wawa ne kai, ai wawa ne kai, kai da baka san abin da gobe za ta yi ba. Shi ko wanda yake daga nan zuwa filin alkiyama ya san abin da za a yi, amma sai aka ce ya riƙa yin shawara. Ina matarka take? Me yasa ba za ka yi shawara da ita ba? Ina ɗanka yake? Me yasa ba za ka yi shawara da shi ba? Kai, ina mahaifiyarka da ta haife ka? Me yasa ba za ka yi shawara da ita ba? Ina mahaifinka da ya haife ka? Me yasa ba za ka yi shawara da shi ba? Kai, ina amintaccenka a cikin mutane? Me yasa ba za ka yi shawara da shi ba? Ai duk wanda kaga baya shawara to zai zamanto wato yana da sirri amma ba yi da nasara a rayuwa. Zai ta tabka kurakurai, musamman in ya zama wani hero da ba za a iya tunkararsa da gaskiya ba, ko ko in an gaya masa ba zai ɗauka ba, saboda shi mahaukaci ne, ya ɗauki kowa bai da hankali sai shi. To ai daga nan kaga ya zama mahaukacin. Shi mahaukaci kullum ɗabi'arsa gani yake kowa ba daidai yake ba, shine akan daidai. Shi yasa sai ya fito tsirara, kuma ita yake gani daidai ne, saboda baya ganin kowa. Kai in ya ganka ma da kaya sai ga shi mahaukaci ne kai, sai ya zauna bakin kwata, saboda shi iya tunaninsa wannan abin shine daidai. To duk wanda ɗabi'arsa ta zama baya yi da shawara, baya karɓar shawara, bai yarda da tunanin wani ba, to wannan ya zama mahaukaci. Dan ɗabi'a ce ta mahaukaci. Sai Allah ya cire manzo Allah ya wajabta masa duk abin da annabi zai yi sai ya yi shawara. Wa shawara sabahu hatta hawa ijal baiti. Kai buƙatar gida sai annabi ya tambayi sahabbansa, ya kuke gani? Shi yasa ran da hadisul ifki ya faru tsakaninsa da Nana Aisha, ai sahabbai riƙa tambaya, me kuke gani? Me kuke gani wannan abin da ake cewa Aisha ta yi? Me kuke ji? To a nan sai jina Ali shine dalilin ɓatawarsa da sai da Aisha. Ya ce ya Rasulullahi, wannan abin in ya dame ka, ka haƙura mana ka sake ta. Ka haƙura ka sake ta tafi gidan iyayenta mana. Ya wannan abu kai ne halitta duk duniya wajen ka take nema, kuma abu kalilan ya dinga damun ka, ai ƙyale na tafi wajen iyayenta. Sai karɓ a kunnen Aisha. Sai na Umar ya ce ni ba babu abin da na sani game da Aisha in ba alkhairi ba. Ba abin da na sani game da Aisha in ba alkhairi ba. Aka tambayi wata daga cikin matayen Annabi, kawayen ita yan abokan zamanta, ta ce eh, na san Aisha yarinya ce ba ta da wani abu in ba wasan ƴan tsana ba, ko ta bari tumakai su shigo su cinye gari ko kullun da za a yi abinci. Ni ban san wani abu game da Aisha ba. Amma sai na Ali ga abin ya damu Annabi, ta Rasulullahi, ka batta ta je gida wajen iyayenta ko a samu sassauci mana. Amma kullun ka shiga ka ganta dole da bacin rai. Ba fa yayi dan yana kin Aisha ba ne, dan ya samu wa Annabi mafita ne. Shikenan wannan abin ya zamanto har aka zo aka yi waƙi a Jamal tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidatina Aisha, ga wanda take goyon baya da sauransu. To duk wannan shawara da iyali ba abu ne wanda yake mara kyau ba. Cikakken mai hankali wanda zai iya zama da iyalinsa ya nemi shawararsu shine cikakken mai hankali. Wawa a cikin mutane wanda bai yarda da tunanin matarsa ba. To baka yi tunanin ta ba, to ashe da dabba kake rayuwa. Akwai abin da dole ita ake buƙata ka zauna tare da ita. Dialogue din ake nema kawai ku zauna kai da ita, meye kaza, ya kike gani kaza game da yaran nan, ya za me yafi kamata ta faɗa, sai ka ji tunaninta, sai ka kawo naka tunanin, la'alla Allah ya baka tunanin da yafi naka. Shikenan sai a ɗauka. Amma mutum ya ɗauka shi kullum shine boss, shi kullum shine mai tunani, a wannan wawan mutum kenan. Annabi Allah ya walzumta masa ya yi shawara a cikin dukkan al'amarin da zai yi.
ومصابرة العدو.
Yana daga abin da Allah tabaraka ta'ala ya ba wa annabi sallallahu alaihi wasallama ya kuma lazumta masa shine haƙuri da juriya a wajen abokanan gaba. Haƙuri da juriya a cikin abokan gaba.
وإن كثر عددهم.
Komun yawan abokan gaba annabi baya gudu. Shi yasa ranar yaƙin Hunaini ya tsaya yake cewa a nan nabiyyu la kazib ana ibn Abdul Muttalib.
Wallahi ni annabi ne babu ƙarya, ni ne ɗan gidan Abdul Muttalib. Amma kowa a cikin sahabbai ai ya gudu, duk an tarwatse, aƙalla bai fi mutum bakwai aka bari tare da annabi ba a wannan yanar. Ba su wuce mutum bakwai wanda suka tsaya kusa da manzo Allah ba, amma dukkan sahabbai an tarwatse, har sai da aka yi zaton ma manzo Allah sallama an masa shahada a wannan ranar, sai da aka yi zaton an wa annabi shahada, amma manzo Allah bai taɓa guduwa daga filin yaƙi ba. Kai ko an bala'i ya bala'i ba laifi ka gudu ka je ka ɓuya, shi ko in ya fito to baya kauce wani abin halitta. Shi kadai aka ba wannan damar, amma kowaye in ya ga bala'i ya iya juyawa, amma banda Rasulullahi.
وتغيير المنكر إذا
Yana daga abin da Allah ya ba wa manzan Allah tilashi a kansa saboda ƙasaita girman annabi, shine an ba shi dama duk wani mummunan abu in ya gan shi, in ya gani kar ya wuce ba shi, ya tsaya ya gyara. Kai ko yanzu ka gane abin da za ka iya ba, ya za ka yi? In ke ka kaɗa kai kai tafiyar ka, ko da ku a gidanka ne ya fi ƙarfin ka wani abin ba za ka iya magana ba, sai ka wuce ka tafi. To banda annabi, shi in ya ga mummuna ba zai bar gurin ba sai an daina. Shi yasa da ya wuce ya ga wani itace ya yi haka, ya yi alamar cross, annabi ya tsaya bai bar gurin ba sai da aka sauko da icen aka karya shi, sai da ya karya wannan itacen cross ɗin sannan ya wuce ya gaba. So da shi wajibi ne duk sanda ya ga mummunan abu to kai ya bar gurin sai ya tsaya ya gyara shi. Amma ba wa Allah wa sallallahu alaihi, duk wanda ya ga abin da zai iya yi ya iya yi, wanda ya ga ba zai iya ba kada ya ja masa wakin jini, kada ya ja masa cin mutunci, kada ya ja masa kaza, ya ƙyale ya bar shi. Yawwa, kowa ya ji tsoron Allah gwargwadon matsayinsa. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa illam yastati fa bi qalbihi. Shikenan, ba dai kaso abin da ake yi ba kaso, amma ba za ka iya hanawa ba da baki, sannan ba za ka iya dukan masu yi ba, kai ba hukuma ba ne ba. To ka ƙi abin a zuciyarka, kada ka ji kana sha'awar abin, domin in ka ji kana sha'awar abin fa innaka sharikul li fa'ilihi, kai ma ka yi daidai da wanda ya aikata ko baka aikata ba, saboda burgewar da abin ya maka. Shi yasa duk mai scrolling a waya yana kallon abin da wani yayi mummuna dan yana jin daɗin abin, to yayi tarayya da wannan mai abin. Annabi sallallahu alaihi ya riga ya faɗa, man ra'a minkum falyughayyirhu bi yadihi. In ba za ka iya abin ba, in ba za ka iya hanawa ba a matsayinka na hukuma, shine ka sa hannu. In ba za ka iya ba a matsayinka na malami, kai wa'azi ka hana. In ba za ka iya ba, ka kyamaci abin a zuciyarka. Amma duk ran da ka ji kana sha'awar abin ko da baka aikata ba, abu mai yin abin yana burge ka, to ka yi tarayya da shi a cikin wani abin da yake aikatawa. Shi yasa liking ɗin da za ka yi masa da following ɗin da za ka yi masa, ka yi daidai da shi cikin wannan aikin. Shi yasa mutum yana ganin baɗala kuma sai ya liking a jikinta. To wallahi duk abin da Allah ya ba mai wannan baɗalar ya baka. Kar ka tsawo, saboda ai su kana yin liking ɗin wani za su ƙaro maka irinsa. Saboda ka zama wannan ɗan gurbin ɗin. Ka duba ka ga tsarin su. Allah ne aka kwaikwaya, yadda zuciyarka take harba maka abu, haka Allah yake saukan maka da madadinsa. To yadda kake son abin da ka yi liking irinsa za su baka, haka suka turo maka shi. Saboda kana yin liking ka yi daidai da su, kuma ka ƙara masa bunƙasa, sannan ka ƙara tallafawa, sannan ka yi tarayya da shi a cikin wannan abin. Liking ɗinka shi zai sa kuma mutum 1000 ma su gani su ma, sannan ƙara turo maka guda 1000. An ga ɗan hannu ya zo. So da aka akula duk abin da ka gan shi ba daidai ba a cikin waya, ka yi scrolling ɗin shi ka wuce, ka yi a'uzu billahi ka wuce. Amma in ka tsaya ka kalle shi, ko ba ka yi liking ba, ka kalle shi na minti 2, wallahi sai sun ƙara kama irinsa. So da ai zuciyarka tana son sa. Kuma ka kalla ka gani, wani kana duba wayar ta sai ga abin babu kyan gani. Shi ya sa ma shi yake kallo, shi yasa aka kawo masa wannan abu. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Allah ne ya faɗa, manzo Allah ya ce duk mutum da yake son mutane irin su zai zama. Saboda haka duk abin da kake so ka tsaya kana kallon sa, shi za su saka maka. Kuma ka gwada ko yanzu a wayar taka, kana duba Facebook ɗinka, abin da ka kalla minti 2 kana kallo yana wucewa, irinsa shigensa za a kawo maka. To kai tarayya da mai yinsa, alkhairan aw sharra. So da haka mutum ya kiyaya, yana ganin shi kadai ne, amma yana laftawa kansa zunubin da bai san iyakarsa ba, saboda wannan rumfar shedan din da Allah ya kawo mana ita. Ga ta nan kowa yana cikin ta, sai yanda Allah ya kiyaye.
ولا يسقط بالخوف.
Kuma annabi sallallahu alaihi wasallama baya taɓa sariyar da wani aiki na Allah saboda tsoron wani. La yakhafu fillahi lawmata la'im. Wai dan jin tsoron zaka yi masa magana, dan jin tsoron zaka zage shi, dan jin tsoron zaka aibata shi, dan jin tsoron zaka daina, ina annabi baka isa ba.
Kawai in ba daidai ba ne ba daidai ba ne, annabi ba zai yi ba.
نعم. وقضاء دين من مات مسلما معسرا.
Yana daga abin da Allah ya keɓanci annabi da shi, ya wajabta masa shi, duk musulmin da ya mutu ana bin sa bashi, to bashin ya dawo kan annabi shi kadai. Ko babanka ba zai maka wannan abin ba wallahi. Ka tambaya ka ji, babanka ka mutu ana bin ka bashi, sai ka kai ka kawo zai ce bara ya ɗauka a dukiyarsa ya biya maka bashin. Amma ƴaƴanka ne za su riƙa cewa Allah ba sai da biya bashin ba. Me yasa baba yana da ransa bai biya ba? Gashi nan muna ta gani iri iri. Ka karɓi bashin banki kaza, ka karɓi bashin wane kaza, wane ya baka kaya baka bashi ba, wane ya maka kaza. Wallahi ka mutu sai ya da gaske iyalinka za su biya maka bashin. Shi kuma Allah tabaraka ta'ala cewa min badi wasiyatin yusi biha aw dainu, dole ne sai an fara biyan bashi kafin a raba dukiya. Amma yanzu ba haka ba ne ba wallahi. Kana mutuwa abin da za a fara rubdugu akai ni abu kaza nake so, gida na guri kaza nake so, na ɓangare kaza nake so, zan nemi yadda za a daidaita in samu wannan abu. Amma ana bin ka bashi babu ruwansu. To shi annabi Allah ya lazumta masa duk sanda musulmi ya mutu ana bin sa bashi, bashin ya dawo kan annabi. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum. Yanzu ko abokinka ne zai mutu, amma billahi allazi la ilaha illa huwa daga gaisuwa ba za ka ƙara zuwa gidansa ba. Nawa akai matarsa ta fita daga takaba, wace rayuwa ƴaƴansa suke yi, babu ruwanka. Saboda babu aminci, sannan babu kyakkyawan ahadi tsakaninka da wanda ka rayu da shi. Duk abin da kake masa ƙarya kake na ganin idansa ne, amma an ƙasa ta rufe idansa, kai da ƴaƴansa ma sai an tambaye ka ina ƴaƴansa suke, kace baka sani ba. Yau a gidansa an ci abinci wallahi baka sani ba, saboda babu husnul ahadi a tsakaninmu. Alaƙa ta da kai rayuwata da amfani na, amma duk wanda ban da amfanin babu ruwana da kai. Ya gidanka yake babu ruwana. In tai wasa ma ni zan mallaki gidan na. Iyalinka kuma sashi ko ce ta kuma gidan ubanta, ƴaƴanka ko kowa ce ta riƙe ƴaƴanta. Gida kuma a siya a raba musu kuɗin su, ko ce ta riƙe ta san abin da za ta yi, babu ruwanka. Ɗan abininka, ɗan abokinka, nawa ne cikin abokanka ya mutu? Rabon da ka je ƙofar gidansa ka gaida babansa ma, in ma bai aure ba. In ko yana da iyali, yaushe rabanka da zuwa ƙofar gidansa wajen iyalinsa? Ka je yau iyalinsa ne kullum tare kuke yawa zama da shi, amma yau baya nan yaya. To banda manzon Allah, shi in ka mutu zai ce bashin ya dawo kansa a ɗauke ka. Yanzu haka ake kaji abokai ana sai abokai na kirki ana ce a hada biyawa na bashi, a hada biyawa na bashi, a hada biya masa bashi. Mutum yana nan nokewa kamar shi ba zai mutu ba. Yadda ya tafiya ba ƴaƴansa, wallahi sai ka tauka ba ƴaƴanka, ko ka san hannun wanda za su faɗa ba. Za a yabe ka ko za a zage ka, za a yi musu dariya ko za a yi musu Allah sarki, duk baka sani ba. Duk abin da ka tara shi ka ajiye dai ba naka ba ne ba, ba naka ba ne. Iya wanda ka mora shine naka. Duk kuɗinka yanzu suna nan a kankara ake cewa ko a cikin banki ko a waye, ba naka ba ne, dan ba kai kake amfani da su ba, wani ne daban yake amfani da su. Sai san da zaka amfana da su wallahi ake kawo maka su, sai ka buƙata za a baka. Amma wallahi in ka ɓoye su ba naka ba ne, wani ne yake amfani da su. Amma baka sani ba, gani kake kana ta hura hanci kana da shi. To duk ran da ka mutun haka dai ba nakan ba ne. Gidajenka da motocinka da iyalin naka da wa duk ya zama ba naka ba yanzu. Wanda ka fi takama da su a rayuwarka, iyalinka da 'ya'yanka, to su za su miƙo ka. Shi to gashi nan ku tafi da shi, ku tafi da shi, ku tafi da shi, ai gaggawa, ai gaggawa. Shikenan an dawo kuma kafin a dawo an ɗora sanwa abinci, za a fara liyafa. Yau abin da ba a ci a gidan ko yau za a ci shi. Wanda baya iya taimakon iyalinka shi zai kawo maka abinci kuma. Dan a yi a raba mutane a ga cewa kana da 'yan uwa mawadata masu arziki. Ruwan roba da ba a iya sha to shi za a yi ta zuwa ta abin nan kuma. Yasa manzo Allah sallama yana faɗa ana aula bil mu'minina min anfusihim.
وتخيير نسائه في
Ni na fi cancantan mummunai ga kawo kansu. Shi ya sanya wa man mata, duk mutumin da ya mutu a cikin musulmai inji manzon Allah, fa alaihi dainu, ana bin sa bashi, to fa alayya qada'uhu, ni zan biya masa bashin. Wa man taraka mala, wanda ya mutu ya bar kuɗi kuma, fali ahlihi, na bawa iyalinsa. Kai kanka an baka cancanci kanka ba, annabi ne ya cancance ka.
So da haka abin da duk ka mallaka annabi ya ce ya bawa iyalinka, amma abin da ake bin ka ya dawo kansa. Amma kai yanzu ana kawo ya ce to nawa kai wa gidan nasa kima, in sun gama takaba ni zan siya, to ai motar ba za su iya hawa ba iyalin, ni zan siyi motar, ai kaza ai kaza, haka za a yi ta tarwatsa maka kayan kafin wani lokaci ka baje ka baje. Yasa yana daga abin da Allah yake banci Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi shine wato biya wa al'ummarsa bashi idan sun mutu, bashin ya dawo kansa. Wannan lazimi ne, lazimin annabi ne sallallahu alaihi wasallama, yadda Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisin kenan. Akwai kuma hadisin da manzo sallama yake cewa ana qa'imun bi masalihikum fi hayati ahadikum aw mautihi, ni ina tsaye akan kula da maslahar ɗaiɗaikunku, kana raye ko bayan ka mutu. Wa ana waliyus salihina, ni ne majibancin mutanen kirki, fil halaini, a halayensu guda biyu, a halin rayuwa da halin mutuwa. Fa in kana alaihi dainun qadaituhu min indi, in ana bin ka bashi, annabi ya ce ni zan biya maka wannan bashin, in lam yakhab aw yakhlif wafa'an, in dai ba ya saba lokacin biyan bashin ba. Ana bin ka bashin, lokacin biyan bashin yayi ka ki biyan bashin sai ka mutu, annabi zai biya maka bashin ba. Amma idan ana bin ka bashin lokacin biyan bai yi ba, ko lokacin yayi baka samu iko ba, annabi ya ce to bashin ya dawo kaina. Wa in kana lahu malun faliwarasatihi, in ya bar dukiya to ni kuma na bar wa iyalinsa dukiyarsa. La akhuzu minhu shay'an, bazan karɓi komai a cikin dukiyar da ya mutu ya bari ba. Wa in khalafa iyalan muhtajina da'iina falyatu ilayya, in ya bar iyalai talakawa marasa abinci wanda ba za su iya ɗaukar nauyin kansu ba, manzo Allah ya ce fa alayya, nauyin su ya dawo wuyana. Nafaqatuhum wa ma'unatuhum, duk abin da za su ci, duk abin da za su buƙata a rayuwa, daga ran da ka faɗi ka mutu annabi ya ce ya dawo wuyansa. Wa ka taɓa yi wannan a cikin duk mutanen da kake tare da su? Wa ka taɓa yi wannan halaccin? Ko da ɗan uwanka ne ko ‘yar uwarka, kai mata wannan halaccin. Duk abin da suke da buƙata ya dawo wuyana, duk bukatarsu tana kaina, kuma duk bashin da ake bi na ni zan biya masa. Abin da ya mutu ya bari na iyalinsa ne kan wanda ya taɓa masu. Ba ka taɓa wannan bajintas? Da'awa muke muna son manzon Allah, amma ga aikin annabin nan. Mu kula da haƙƙin ƴan uwanmu, mu kula da haƙƙin aminanmu, mu kula da haƙƙin masoyanmu, mu kula da haƙƙin malamanmu, mu kula da haƙƙin almajiranmu. Da yawa ka je gidan malaminka ka gani, daga ran da ya mutu kai da taka ƙara taka ƙofar gidan shikenan, ƴaƴansa da iyalinsa ba ruwanka da su, an gama, ka gama cin moriyarsa da arzikinsa. Sai ka je ka samu gidan malamin ma, dan malamin ma ko karatun zamani bai iya kasa yi karatu wannan a kasa ra samun wanda zai ce ya tsaya yi karatu. Sai ga ana ta dan gidan malam wane ne, dan gidan malam wane ne, an rasa. Saboda babu husnul ahadi a cikin mu. Kawai kowa ka gan shi buƙata ce da shi kai da shi, duk ran da buƙatar ta kauce babu kai babu shi, wallahi babu kai babu shi. Da ana mutuwa a dawo da mutane sun ji kunya, da mutane sun ji kunya. Gidan malama wani a cikin almajirin ne zai daga ya siya kenan a tarwatsa shi kenan, magana ta kare, an je na ai shi kenan, magana ta wuce. Allah ya kare mu. Shi yasa mutum yayi iya ƙoƙari, yayi iya ƙoƙari ya zama mai husnul ahdi. Duk wanda ya maka alheri to ka kula da shi, wanda duk yake da haƙƙi akan ka to ka tsaya akan wannan haƙƙin nasa. Ba sai ka mutu a riƙa ci da ƙarfin da ƙarfi da yaji ba, ba daɗi, amma haka za a dinga ci ana addu'a ta alheri ko ta sharri. Dole ne wannan sai an maka haka.
وتخيير نسائه في فراقه.
Haka nan an ba wa annabi sallallahu alaihi wasallama zaɓi a cikin iyalinsa, an ba shi zaɓi fi firaqihi wa imsakihinna, in ya so ya zauna da matansa, in ya so ya sake su.
وإمساكهن بعد أن اخترنه.
Fi ahadil wajhaini, duk wanda take so ta zauna da shi ta zauna da shi, duk wanda ta zaɓi bata gamsu da abin da annabi yake mata ba, take Allah ya sake ta. Baya jira sai ba a jira wai sai yayi sakin. Duk wanda take zaɓen ta zauna da shi shikenan ta sace.
Da ta ji ba ta da sha'awa, Allah ya sake ta kawai. Shi kadai Allah ya ba wannan zaɓi. Shi kadai Allah ya ba ya annabi qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinata, sai Allah ya ce me? Fata alaina umat amma wa usarrihukunna. Kawai da kin ji annabi bai ba, shikenan kin zama ba tasa ba, an sake ki. Allah ya sake ki. Shi kadai Allah ya ba wannan. Shi kuma aka ba dama ya zaba a cikin matan nan tasa, duk wanda yake so a cikin su to ya zaɓe, ya zaba. Baya rabon kwana sai inda ya ga dama, sallallahu alaihi wasallama.
وترك التزوج عليهن.
Sannan shi kadai, shi kadai Allah ya bawa in bayan wafatinsa haramun ne wani ya auri matarsa. Amma kai kana mutuwa ma kaninka zai auri matarka. Kana mutuwa kaninka ko wanka sai ya aure ta, kuma ya zauna a gidanka da ɗakin naka. In kai wasa ma ba ma abokinka ko ɗan uwanka ba, maƙiyinka sai ya zo ya hau kan gadonka. To amma banda sayyidina Rasulullahi, wa azwajuhu ummuhat, su iya matansa iyaye ne, ba a auren su. Shi kadai ne wanda in yi bai yi wafati ba a taɓa hawa matansa, ba a taɓa auren matansa. Hatta gadon da annabi ke kwana ba wanda yake iya hawansa, babu, shi kadai ne. Amma kowaye ya mutu za a iya auren matarsa, kowaye shi. In shi ba a zo ba ita ta nema, in ita ba ta nema ba a neme ta, kowaye shi, banda sai na Rasulullahi. Shi matayensa iyaye iyaye ne, sallallahu alaihi wasallam. To sai mu kwana ko
بهن مكافأة لهن.
To sai kuma tabaddulu duk a haɗe yake, karatun yana da tsayi. Cewa ya zaɓi inda yake so ya kwana, babu rabon kwana, ya zaɓa kurin duk ɗakin da ya je nan ne ɗakin kwanansa, ba wani rabon kwana, shi baya rabon kwana, shi kadai aka yi wannan. Amma in ba shi ba, ba wanda ya isa, sai dai in bai ka aura. Shi yasa ma manzo Allah ya ce mutum zai tashi da shanyayyen jiki ranar alkiyama, kowaye shi in ya fifita wata akan wata, ranar kwananta ya ki zuwa wajenta ya tafi wajen wata, to shi kuma a ranar alkiyama zai taso da shanyayyen jiki da paralyze zai fito. Duk ya gama abin da zai a duniya, amma dai ranar alkiyama a paralyze zai fito saboda haƙƙin waccan matar. Allah ya kare mu, Allah ya ƙara mana ganin girman manzo Allah. Allahumma salli ala
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Bismillah. Fatahullah.
بسم الله
To bismillahir rahmanir rahim.
ولما أراد صلى الله عليه وسلم أن ينتقل من دار الفلاح إلى دار البقاء.
Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nufaci zai ciri daga wannan gida na duniya zuwa ƙaura zuwa gidan tabbata, ita ce lahira.
قالوا يا رسول
Sai sahabban Annabi suka tambayi manzon Allah, iza baqina ba'daka, ya za mu kasance ya Rasulullahi, gashi ba in ka tafi ka ban mu, ya za mu kasance, ba mu ganka ba, ba ma jinka, ba ma ganinka.
كيف حالتنا ولم ننظر إلى جمالك.
Gashi ba za mu dinga ganin kyan nan naka da Allah ya halicce ka da shi ba.
قال لهم
Sai manzon Allah ya ce da su, uku tubu ausafi, to ku rubuta wayannan sifofin nawa mana, ku rubuta yadda za ku gane sifofina.
انظروا إليها.
Ku dinga kallon sifofin nawa kuna tunowa, sai ku ga kamar gani ga ku.
وارفعوها معكم.
Kuma ku riƙe ta tare da ku ko da yaushe inda za ku yi tafiya, ku riƙa tafiya da wannan siffar tawa.
ومن رفعها معه
Wanda duk ya riƙe wannan sifofin nawa na halitta da Allah ya bani, wanda zarafi ha yana duba ta,
كأنما رآني.
To wannan kamar ma ya ganni ne. Sa duk wanda yake karanta sifar nan ta manzo Allah kamar annabin yake gani.
إن كان مسلما.
Amma in har musulmi ne yake karanta wannan siffar tawa, yake kallon waɗannan sifofi nawa, Allah yana haramta wuta ta ci naman jikinsa.
وإن كان سلطانا.
Idan ko sarki ne ko wani shugaba, to ya tabbata Allah zai bashi biyan bukatunsa. Wannan shi yasa za ga ana yin hatimin zoben annabi, ana riƙewa, za ga ana rubuta wayannan ausafin nabi din, Ana laya da su, ana rubutawa, ana ba yara suna sha, ana rubutawa, ana kafewa a gida. Dukkan wayannan abubuwa ne na alkhairi.
نعم. ونصره الله على
Kuma in kana da makiya kana sa su, wallahi ba su cutar da kai ba, kamar tamkar annabi na tare da kai ne.
ويؤمنه من شر كل شيطان.
Kuma Allah zai amintar da shi daga sharrin duk wani shaidani.
ومن جميع كل ما يخاف.
Kai in ka riƙe wannan sifofin nawa, Allah zai tsare ka daga duk wani abin da kake tsoro ma.
ومن كتبها في ورقة.
Wanda ko ya rubuta ta a cikin takarda, ya ɗauke ta kamar laya, ya riƙe irin yadda ake wa laya,
وحملها معه. جنات عدن منزله.
To Allah zai bashi masauki a cikin aljanna kawai. Yana tare da ni koyaushe.
ومن نظر فيها بعد صلاة.
Wanda ko ya kalli waɗannan ausafu ɗin nawa da muka karanta shekaran jiya da jiya muka gama su, in ya kalle su bayan sallar asuba,
كتب الله له ثواب 500 حجة.
To Allah zai rubuta masa ladan aikin hajji 500. Wanda ya kalli yaya sahabbai da suka ido dudu da manzon Allah, ya matsayin sahabbai yake ne? Kai ka karanta su ka kalla bayan sallar asubahi, kana da wannan manƙabar. Annabi aka ce kada tunanin kai baka wani abu, ba wani abu ba ne ba.
ومن نظر فيها بعد صلاة.
Wanda ko ya kalli waɗannan sifofi nawa ko ya karanta su bayan sallar magariba,
كتب الله له ثواب 600 حجة.
Allah zai ba shi ladan aikin hajji 600. Lada aka ce na aikin hajji 600. Me Allah ba zai iya ba ciki? Me gagara Allah? Kai da ya halice ka, irinka miliyan 100 da wani abu ne a cikin mahaifiyarka, amma kai kadai Allah ya raya. Duk waɗancan ɗin za su bayyana. Me ya gagara Allah? Kai ɗin nan da ka gani wata sabuka jurmun sagirun wa fi kan dawal alamul akbaru, duk wata halittar Allah sai da ya zuba ta a cikin ka. Kawai ka taɓa mamaki ba? Kana sanin yadda kake girma? Kana sanin yadda gashi yake tsirowa a jikinka? Ka taɓa wannan tunanin? Tsaga gashin, tsaga kanka ka gani a ina gashi yake a duk jikinka. Duk jikinka in ka duba babu inda gashi yake a cikin jikinka in ka tsaga. Amma ya ake gashi yake tofowa? Ga farcenka, ka cire gaban ƙarshen farcen naka ka tsaga, jini za ka gani. Amma ka yanke sai ya tofo. Ta ina yake tofowa? Kana jin sanda yake fitowa? Ya kake girma ne? Yadda kake tsayi, kake ƙiba ko kake rama, ya kake ji? Yaushe ka san ana yi? Duk Allah da yake wannan kanikancin shine zai gagare shi dan ya baka wannan ladan? Ka daina suranta abu da hankali. Allah ya fi gaban hankali. Dan ya baka wannan ba wani abu ba ne ba a gurin Allah, ba wani abu ba ne ba a gurin Allah. To kuma duk ma an jingina da annabi Muhammadu, ai abin ya fi haka, ai abin ya fi haka.
ومن نظر فيها بعد صلاة العشاء.
Wanda ko ya kalli wannan sunaye nawa da sifofi nawa, inji annabi, bayan sallar isha'i,
كتب الله له ثواب 1000 حجة.
Allah zai bashi ladan wanda ya aikin haji 1000.
وكتب الله له ثواب من ختم القرآن العظيم.
Sannan Allah zai bashi ladan wanda ya sauke alkur'ani. Ka karanta, kaga kenan yanzu ya zama mana farin ciki da alheri mu ɗauki waɗannan sunaye na manzo Allah mu rubuta mu liƙe a ɗakin mu, mu ɗauka mu liƙe mu ajiye ya zama laya a wajen mu, mu rubuta ya zama to abin yawon mu. Kullum da asuba mu karanta, da magariba mu karanta, da isha'i mu karanta, don samun wannan falalar a cikin manzon Allah.
وكتب الله له ثواب من آتق 1000 رقبة.
Allah zai ba shi ladan mutumin da ya ‘yanta bawa 1000, bawa 1000 in ka karanta wannan sufofin na annabi Muhammadu. Iya wannan abin a wannan bana Allah ya ba mu, ai mun gama yin arziki ba, wallahi mun gama arziki. Iya wannan abin mu same shi a wannan sanadin maulidin annabi, to mun gama arziki.
والله العظيم.
Allah mun gode. Malam kakkai mamaki, Allah ma abocin falala ne mai girma, falalar Allah ta wuce wasa.
وقد نظم
Sayyidina Umar bin Al-Khattabi har waƙa yayi akan waɗannan sifofi na manzon Allah. Ga abin da Sayyidina Umar yake faɗa a tattare, ya kawo waɗannan sifofi na manzon Allah, yake cewa: salli ya rabbi ala man nuruhu ya talala misl shamsin wa qamar, sib rasulillah sib rasulullahi min khairil bashar, kai la lillahi fi waqtin sahar, abdahiyun na'at makkiyul asar, hashimiyul far'i min nasl mudar, hasanul qaddi bahiyun na'imun, la dawilin la wala fihi qisar, Aqna al-anfi azajjun ad'ajun fahimul wafrati mafruq ash-sha'r sadiqul lahjati maqbulud du'a nayyirul khaddayn fi tarf al-hawaz nuruhu kash-shamsi fi ishraqiha wa lahu wajhun kadaratil qamar sagaruhu kad-durr fi mabsamihi fa idza ibtarra fa lu'lu'un tasar bayna katafayhi bi nurin hatamu hatama Allahu bihi nusulur bashar dawiyal badani khamisun zahidun wasiqun billahi in ja'a shakar كفه كالزبد في ملمسها أو حرير لين حين انتشر وله جبريل حقا قد أتى بالمفاتيح التي كانت زخر من كنوز ولجين فأبى قال لا وجاوزت قوتا بقدر بين السنة فالويل لمن ترك السنة من خير سقر من حر سقر والسلام الطيب الكافي على خير رسل الله من خير مدر sallallahu alaihi wasallama. Sai na Umar ne yake faɗa manzo Allah wannan baitukan.
Salli ya rabbi ala man
Sai na Umar ya ce Allah kai salati a bisa wanda haskensa ya zamanto yana haske kamar wata kamar rana, haka hasken manzo Allah yake, yana kyalli hasken manzo Allah kamar hasken rana.
يتلألأ Sir Rasulullahi
Min khair mafi fiyayyen halittar Allah shine manzon Allah. Siffanta wadda Allah ya ba wa manzon Allah shine fiyayyen halitta ne shi. Yadda siffar fiyayyen halitta take kai hilalin kamar wata ne lahafi lokacin sahar ranar 14 daidai lokacin asuba. Ya kake kallon wata a daidai wannan lokacin, gari ya yi tsit, ga watan ya yi haske, ka fito a wannan lokacin, to haka fuskar ma'aikin Allah take, da ka gan shi bakin ciki ya yaye maka. Abdahiyun mutumin garin wato kwarrukan Maka ne, makiyul asar mai gurabu a garin ƙasar Maka.
Hashimi.
A wajen asali ko ba Hashimin dangi ne.
Min nasl Mudar.
Daga dangin Banu Mudara haka yake a asalinsa, Banu Hashim ne, dangin iyayensa Banu Mudara ne.
Na'am. Hasan al-Qaddi.
Mai kyakkyawan gashin kane, gashi mai kwarjini, mai taushin naman jiki.
Na'im. La tawilu.
Ba dogo ba ne annabi.
La wala.
Fihi kisar kuma babu gajarta a cikin manzon Allah, shi ba dogo ba ne, shi ba gajere ba ne. Aqna'ul anfi mai tsawon gora karan hanci, azajju mai tankwashashiyar gira, mai daradaran ido, fahimul wafarati mai bakin gashi mai yalolo, mafuruqu sha'ar wanda gashin ke rabuwa gida biyu in ya ga dama.
Sadiqul lahjati.
Mai gaskiyar harshe, duk abin da zai faɗa gaskiya ne, dan annabi ba mai yaudari ba ne, bai taɓa faɗin maganar yaudara ko ƙarya ba. A gaban ka ya faɗi alheri, a bayan idan ka ya faɗi sharri, wannan ɗabi'ar munafiki ce. Manzo Allah baya haka. Abin da yake gaban ka a cikin mutum yadda yake a gaban ka yake haka a bayan ka, shine imani, shine soyayyar manzon Allah. Kar ka yabi mutum a gaban sa, a bayan idan sa ka tsine masa.
Maqbul ad-du'a.
Manzo Allah abin karɓar addu'a ne, da ya ɗaga hannu ya roki Allah, Allah ya amsa masa.
Nayyirul khaddaini.
Mai hasken kudu kuti ne.
Fi tarfi.
Hawar yadda yake wato ainihin a gefensa haske na fita. Nuruhu hasken manzan Allah fi ishraqiha kai ka ce rana ce ta kisan da take walƙawa, to haka hasken jikin annabi yake.
Walahu wajhun.
Sallallahu alaihi wasallama. Ga fuskarsa yadda take kewayayya, kai ka ce kamar wata ne daren 15. Ya kake ganin Badar tummi na safa shaharahu daren 15, yadda wata yake a tsaye a sararin samaniya ya cika, to haka fuskar annabi take, sai dai ta fi kusa zuwa tsaho. Ba wai kewayayya ce kamar kewayen kwabo din ba, a ta ɗan yi tsayi daga ƙasa, amma kewayayya ce fuskar manzon Allah.
Abuhu.
Wushiryan manzon Allah, wushiryar annabi, kai ka ce ɗigon lu'u-lu'u ne yake ɗigowa daga jikinta in annabi yana murmushi.
Fa idza tarra.
Idan manzon Allah ya buɗe bakinsa, kai sai ka ce lu'u-lu'u ne yake zubowa kawai saboda haske.
Baina katafaihi.
Binurin khatamu, tsakanin kafaɗinsa guda biyu daga gefe akwai hatimin annabta, Allah ya buga shi.
Khatama Allah
Bihi rusul al-bashar, wannan hatimin Allah ya cika manzanci da manzan Allah. Hatamatu yumnal aminu wa qad udi amalam tuzilahu anba'u dawiyul badani, tare da haka kuma mai dan kwararren ciki, Bai da katon ciki, bai taɓa ci ya ƙoshi ba, cikinsa a ɗankware yake.
خميس ذلك.
Khamisu mai ɗankwararriyar duk makyangyamar kafa ne. Zahidun, ga gudun duniya, bai taɓa kwanciya akan matashi ba, sai dai akan dutse yake matashi da shi. Zahidun, bai taɓa ci ya ƙoshi ba, bai taɓa cin abinci sau uku a rana ba, saboda gudun duniya.
صلى الله عليه وسلم.
Ya ci safa, rana, dare, bai taɓa ba. Kai ku hannu la'asar sai ka yi, hannu bayan ƙarfe 11 dare, hannu bayan kaza sai ka yi. Shi bai taɓa ƙoshi sau uku ba.
واثق بالله.
Gashi kuma ya yarda da Allah, baya kokonto a cikin Allah. Annabi ya yarda da Allah.
إن جاع شكر.
Da ya ji yunwa sai ya gode wa Allah. Ina so in zamanto yau na ci, gobe na tashi da yunwa, in ji manzon Allah. Allahumma ij'al rizqa ali Muhammadin quta. Allah ka sanya arzikin gidan annabi, in na ci to gobe kuma zan iya ci ba. Haka nake son abincin gidana ya kasance, in ji manzon Allah.
كفه.
Kafin hannun manzon Allah kai ka ce wato zubdu, mai a wajen tabawa, wanda in ka taba zaka ji yana da santsi, yana da laushi.
الزبد بملمسها.
Yanzu ka ɗauki mai, ya kana iya jin wani abu a cikin mai? To haka yake hannun annabi, in ka gaisa sai ka ji kamar hannun ya nutse a cikin tafin hannun manzon Allah.
أو حرير لين.
Ko kuma ka ce alhariri ne mai laushi sanda kuke ake buɗe shi. Alhariri ya fi auduga saushi, alhariri ya fi auduga taushi, shi ne aka ji ana kamar atafa.
وله جبريل حقا قد أتى.
Shi kadai ne Jibril yake zuwa gurinsa su yi hira, su zance, ya tashi ya tafi. Shi ne ake cewa sahibu sayyidina Jibrilu, abokin mala'ika Jibrilu. Shi kadai ne Jibrilu zai zo gunsa.
بالمفاتيح التي كانت.
Wanda ya zo masa da mabuɗin taskar arzikin ƙasa, ya ajiye ta a gaban manzon Allah. Duk wani arziki da ya zo gurinka sai da annabi ya buɗe maka shi. Saboda haka ka yadda ko baka yadda ba, annabi ne sila arzikinka. Ka yadda ko baka yadda ba, arzikinka yana hannun manzon Allah. Ka gamsu ko baka gamsu ba, annabi ne ya buɗe ka ɗiba. Saboda haka makullin arzikin Allah Jibril ya kawo manzon Allah shi. Utitu mafatihal ardi, annabi ce an buɗe, an bani makullin arzikin taskar Allah, sai yadda na ga dama da ita. Saboda haka in kaga an baka, annabi ne. In kaga an baka, annabi ne. Wallahu al-mu'ti wa ana al-qasim, shine Allah ne yake bani ne kuma na raba. Saboda haka duk abin da ya zo gurin ku ta hannu na yi biyu. Ya Rasulullahi, ai mana babban kamfaci, ai mana babban kamfata ya Rasulullahi, amma ta imani da ƙaunarka, ta imani da soyayyarka muke nema ya Rasulullahi.
من كنوز ولجين.
Kaji ba, min kunuzin, daga taskar asirin Allah, walujainin, da lu'lu'u. Fa aba, annabi ce ba ta ita nake ba.
قال لا.
La jawaz suqutan bi annabi ta Jibrilu, aini iya abin da nake da kai a bani abincin da zan ci, wannan ba ni da buƙata da shi. Wannan taron duniyar ba ni da buƙata da ita, a bani abinci kawai. In aka ba abinci yau na ci, gobe na ji yunwa, shikenan. Ragowar kuma ba ni da buƙata da shi. Al'umma ta dai zan buɗe musu su ba, amma dai ni ban da bukatarsa. Shi yasa bai taɓa mallakar riga uku a rayuwarsa ba, bai taɓa ba. A jere yana da ita yau gobe ji. Aka gyara.